Yanzu abin da kika mun kin kyauta kenan. Yanzu abin da kika aikata mun kin kyauta. Dole ido ke so jama'a su dinga kallo na. Dole ido ni zan dinga kallon jama'a a gari. Kai kuma abin da kai ka kyauta. Idan kai ka ga wani da matarka a hotel ya zaka ji?
Mata kuma? Ban gane me kake cewa ba.
Dakata. Wannan da kake gani matarsa ce. Wannan da kake gani ƙanwata ce.
Da gaske ke mata aure ce?
Mijina ne.
Ba lillahi wa inna.
Ba komai. Na gode. Zan bi ta hanyar da ni ma zan musguna ma. Ina da hotunan duk abin da ka aikata, sannan ina da bidiyon duk abin da ka aikata. Zan yi amfani da su in ba in social media su yaɗa su, in manna postocinka a gari a tsirara domin in rama abin da ka aikata mun.
Kai haƙuri, ba sai ta ga mu ga haka ba. Ba sai ta kai haka ba. Ni ban sani ba, ni ban san mata aure ba ce. Kai magana ko nawa ne yake so zan baka. Zan baka, mu bar magana a nan, mu rufe ta a nan, kan tafi ta kan kowa ya sani.
Ka tabbatar komai nake so ka yi min za ka yi min?
Kwarai kuwa.
Okay. Ina so ka dawo min da daraja ta idan mutane. Ina so ka dawo da wannan abin ya zama bai faru ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ka yafe ni. Ai ba zan iya gyara wannan kuskuren ba. An riga an aikata.
Ka bar kuɗinka. Ba abin da kuɗinka za su yi. Ka bar kuɗinka.
Ke haƙuri na.
Kake matsu kusa da ni. Zamani da ke ya ƙare. Na sake ki saki uku.
Na shiga uku, na aure na ya mutu. Kaɗan kika gani, baba ya ce in gaya miki kai ki kuskura ki tinkaro gidan shi, kuma ya ce in gaya miki sai dai ki nemi wani uban ba shi ba. Na shiga uku, zuwa zai aure ni. Me zan je in faɗa a gida?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi haƙuri, ku rufa mu asiri. Idan wannan magana ta fita waje, na rasa takara ta kenan. Ba zan yi takarar gwamna ba kenan. Ku yi haƙuri, ka yafe ni. Zan baka miliyan 10. Maganar nan ta wuce haka.
Miliyan 10, ka bar kuɗinka. Miliyan 10 ba su kai kuɗin da su dawo da daraja na ba. Miliyan 10 ba su kai kuɗin da zan ɓata sunanka a idon duniya ba. Saboda ka bar kuɗinka.
Na sani, amma ka yi haƙuri. Ni ban sani ba, ni ban san mata aure ba ce. Ka yi haƙuri, yafe min za ka yi. Ka taimake ni. Zan ba da miliyan 30. Ba ni account number ka sai in tura maka.
Account ɗina? Ai tunanina ya wuce haka. Kwakwalwa na ya wuce inda kake lissafi. Idan har ka da zaka ba da naira miliyan 30, ina buƙata mu haɗu da kai gobe a ƙofar hotel ɗin ƙarfe 5 na yamma. Sannan cash nake so ba transfer ba, sannan dala nake so ba naira ba. Idan har ka bari wani ji wannan labarin, ka tabbatar da cewa asirinka ya gama tonuwa, ka tabbatar da cewa sunanka ya gama lalacewa.
Ba mai ji, insha Allah ba mai ji. Nan za mu haɗu ko? Zan zo ma da kuɗinka dollars cash. Allah da Allah kai mu gobe. Ka bari mana, kai haƙuri da Allah, na ce ka bari, me haka? Ka bari mana. Ba ba. Ai tun ɗazu nake na ina jira. Na da ina sauraron zuwa.
Wannan wace ce?
Wannan mata ta ce. Ban ma so ta biyo ni ba. Kawai unguwa take so in kai ta ta matsa sai mun fito tare. Mata ta ce wannan.
Ina alƙawarin?
Alƙawarin kai na butu. Suna nan abu na shirya ma a jaka.
Ka tabbatar nan miliyan 30 ne?
Ka ɗan duba ma ka gani. Kuɗin ƙananan cash in dollars za ka gani.
Ga wannan flash ɗin. Duk wani abu da kake gudu na sirrin ka kada ya fita, yana nan a cikinsa.
Ka tabbata komai na ciki na?
Ƙwarai kuwa.
Ba wata matsala yanzu, ban da wata matsala.
A ci zaɓi lafiya.
Na gode. Kai, miliyan 30 ta tafiya iska, 30 miliyan.
Sana'arka ita ce kaiwa manyan mutane da 'yan siyasa mata ko?
Wannan haka ne. Wato kawalci kenan.
Na sani, kai ma ka sani. Abinda suke baka ba za su iya ma arziki ba.
Gaskiya ne.
Ko dama tare suke kenan. Inna lillahi wa inna. Babulaye? Wai da babulaye za a haɗa baki a min wannan rashin mutuncin?
Wani business muka zo ma da shi in za ka iya.
Haba da Allah. Mutumin da yake kawalci, me ma ba zai iya ba. Kowane irin business ni zan iya.
Good. Wannan yarinya ta ce, za ka samu wani babban mutum ka haɗa ta da shi.
Okay.
Sauran aikin sai ka ban mana.
Baka da matsala wannan. A san mutum a san cinikinsa.
A business ɗin da za mu yi a cikin 100%,
Yau, an zo wajen.
kana da 10%.
What? Haba, haba dan Allah, 10% a cikin 100% business din ni ne fa zan yi business din fa, ni zan kai tan hada ta da manyan mutanen da suka dace. Amma shine zaka ce zaka ban 10%, gaskiya ba zai yiwu ba. Ko da kake gani na haka ina sa irin wannan kayan ina mai wannan ba sa da nake fa 10% a cikin 100% gaskiya ba zai yiwu ba wallahi.
What?
Haba, 10% fa 100% a ban 10% wallahi ba zai yiwu ba.
Number four, cool, cool, cool. Bari in tambaye ka, a duk business ɗin da ka taɓa yi, wani kuɗi ka taɓa samu masu kauri?
Ko da kake gani na haka gan da wannan shigan target ne. Business ɗin da nake yi na taɓa samun 300,000 da wani abu a cikin business.
Shine your eyes. A 10% ɗin da za mu baka, aƙalla za ka iya samun naira biliyan 2.
Miliyan 2? Dan Allah ka daina min wasa mana, miliyan 2? To in dai har zan samu miliyan 2 ai ana gama deal ɗin ne kuma zaka ban wannan sati ɗayan kai ta hotel.
Kai, wannan yaran sun fi ƙarfinka. Kansu ba irin naka ba ne.
Damfara tsantsa kenan. Wannan shine original 419.
To gaskiya ni ba zan a 10% ba wallahi tallahi. Haba, deal ɗin fa ni ne zan yi, ni zan nemo komai da komai, wallahi tallahi ba zan 10% ba. In dai ba za ku ba 20% ba, Allah sai dai a fasa.
Ga hanya nan za ka iya wucewa. Za ka iya wucewa.
Gaskiya sai dai in tafi.
Za ka iya wucewa.
Go, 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 go!
Na ji baka kira ni ba kuma.
Idan ka shirya ƙofa a buɗe take.
Ka gane abokina, ka san wannan harka ce kuma ba zai yi wuta wuce ni ba. Ka bani 20% dan Allah, saboda deal ɗin yana da abin nan.
Ok. Za mu baka 15%.
Kai, 15% ma wallahi sai a hankali. A ba 15% nawa nawa na kama hotel, nawa nawa na huta, haba da Allah. Gaskiya ni dai in ba za a ban 20% ɗin nan ba sai a hankali.
No, it's impossible.
Haba baby, kuɗin ba.
Zan irga. Ɗaya, biyu, Find it.
Na yadda, na yadda. Na yadda, na yadda, na yadda, na yadda. A ba.
Ok, fine.
To shi babu layi duk harkar nan da ake biyan sa nake. Ba kyauta ke mun ba, amma ya haɗa baki da su min mutunci. A damfare ni. Kai. Wannan harkar banzan ma ya kamata kawai mutum ya rabu da ita. Yanzu ga cin mutunci mutum da iyalansa da 'ya'ya a riƙa shiga irin wannan hali. Yanzu ga miliyan 30 ta tafi iska a banza. Yanzu da masallaci na je na gina na miliyan 30 har duniya tana har in mutu tana samun lada ba. Shi yanzu iska, yan iska sun ce. Kai.